جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه. وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله. وما كان الله ليضيع إيمانكم. إن الله بالناس لرؤوف رحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 22 ga watan 8, watan Sha'aban, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1445. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna nan cikin Suratul Baqara, aya ta 142. Kafin ayar akwai matashiya cewar thumma bada'a fi sha'ani tahwilil qiblati birraddi ala ma sayuqalu fiha min at-ta'ni. Faqal haka bayan abun da duk gabata sai aka faro fi sha'ani tahwilil qiblati, lamarin canzo alƙibla daga Baitul Muqaddas ta dawo Ka'aba. Birraddi ala ma sayaqulu sayuqalu, da mai da martanin abubuwan da za a faɗi. Alƙiblan nan idan aka tashi daga Baitul Muqaddas aka dawo Makka, za a ji maganganu daga maƙiya Allah fiha min at-ta'ani, na soke-soke da ɓatanci. To da shi dama haka mutum yake. Ɓatanci muddin harka da kuke ciki tana ci gaba, ana ci gaba, to yanzu ya za a yi ne a ɓarar da ita, shi ne kawai target. Faƙala sai ya ƙulu sufaha, wato kaman a ce kana nan za ka ji jahilai na cewa maƙiya Allah, maƙiya addinin musulunci, maƙiyanka minan nas ala ra'asihim al-yahudu wal mushrikina.
‘Yan gaba-gaba a ƙin Allah da ƙin addinin Allah da ƙin Annabi Muhammadu ba irin wa'annan mutane. Kaga Yahudu da masu ra'ayi irin nasu sun san sarai inda gaskiya take. Amma yanzu sun tashi za su yi faɗa da gaskiyar ne, za su yi faɗan nan gadan-gadan a bakin ransu. Sai ko mushrikai. Za su ce ma wallahu an qiblatihim allati kanu alaiha. Ai wannan da jin maganan ta yi kama da mai annamimatu ko naƙala magana zuwa ga magana, ko idan za a kai ta ko a fassara tukuna. Me ya juyar da su daga alƙiblan da suka kasance kanta? Shine wanda ban kanta ba, ayyu shay'in sarafa an-nabiyyu wal mu'minuna, wani abu ne ya juyar da annabi da mu'minai daga alƙiblan da suka kasance kanta, Baitul Muqaddas. Aina zai shiga? In hasada ce a zuci take, giba ce ko annamima ne? To ku kallo mana. Annabi mace ne ko? Naƙala magana zuwa ga magana tafi kuma da akwai giba-giba ciki, tunda tattauna suke a tsakaninsu. Su kuma wayannan mutane me juyo da su? Da dai ga su can suna kallon kaza, suna kallon kaza, yanzu an koma Ka'aba. Ina wacce jaka ifi shiga? Akwai annabi, babu giba ciki? Jaji eh? Jigiban nan kaga yanzu kaga suna sun shiga abun nan, suna kaga dai in suna nan ba su iya faɗi zikiruka aka bima hakrahu. Amma shi ma annamimanci sun yi shi. Dubi yadda aka kira su zallan maƙiya Allah, duk karatun su jahilai ne. Wai wani irin hudubobi matsalolin dai da mahasadan a ciki tana binne, akwai wari warinta in kasan sana akwai susu, akwai hasada hasada a ciki. Tunda ita hasada ba a iya gane ta sosai, illa iyakaci za ka gane manufofin daga maganarsa, za ka gano wannan ina haƙe da ni. Ko yaro ƙarami in dai akwai abu a zuciyarsa ina magana da kai za ka iya ganewa. Wannan maganarsa akwai daga fiskarsa da furta wanda abin da zai furta za a gano akwai wani abu a cikin wannan magana. Kai ka kuwa annami mai ce bai yi ba, giba ma ba ta yi ba ita ma.
Wannan fassarar idan aka ƙaddara aka ce giba ta shigo da annamimanci.
Eh.
To, kenan masu giba da annamimanci sun zama wawaye jahilai.
Haka yake ai, haka yake. Giba da annamimanci ai komai ka sa su a ciki. Bai isa aka ce musu kaba'ira. Ai kaga na san lokacin da muke abun nan saboda sabo da abun har ba a ma irin yadda zaka sashi ƙwaƙwalwa ka kai cajinsa icazu ya riga ya zama jiki, hatta yadda zaka farfaɗo shi ka yamutso shi a yadda wannan abu mugun abu ne, ka san sai ka san yadda zaka harzuƙo abun a juyo shi. Ta kai yana kirgawa yana ce lalle tabbas ittifaƙin malaman duniya, ina jin giba ne ko wane ne, yana daga cikin kaba'irai, tare da mun dunkule duka kaba'irai ne. Hassada kabira ce, haka giba kabira ce, haka annamimanci. Illa annamimanci, to giba annamimanci. Har ana cewa akwai wata hikaya da ake kawo ta, ina zaton ta auku kuma a hankalance za ta auku. Wani ne ya kai bawansa kasuwa, yace bawansa bai da laifi, duk abin da ka sani na naƙasa, yana da lafiya, yana da kaza, yana da kaza, illa bawan nan ina da annamimanci. Me san sai ce ya ba komai, ba kan shi ba, ba aikin sai ɗebi magana ya kai can ba, Ya ɗabi magana kai can, shi kenan aiki laifinsa, ce shi ne laifinsa, ce na saya. Aka sayar masa, ya zo ya zauna, yana nan yana zaune shekara ko watanni ko satuttuka ko kwanuka, sai je ya faɗi a gaban, in an ɗauki abun da Hausa, a gaban matan mai gidan. Ce wallahi akwai wani abu da yake aukuwa, amma ni kam na jin nauyin in gaya miki mama. Abun da nauyi. Ce faɗi abun ka, ba komai. Kaga namimanci ne. Kada ka damu, ba abin da zai auku, ka faɗa min kaji. Faɗi min, ba abun da zai same ka. Alheri ne ma zai same ka. Ce amma dai maganan tana da nauyi. Wallahi tana da nauyi. Mai gidana kai da nauyi. Mai gidana zai miki kishiya. Ai sai kyauta. Zai yi kishiya, ce to bashi kawai. Bashi kawai. Ya tafi kama zai tafi, ce sai dai da yake ku wahalar sunna ne. Amma ba don haka ba, mu a can garinmu in irin wannan abin ya auku, akwai yadda ake yi, ba zai yiwu ya ƙara ba. Ya za a yi? Ce to, da za ki iya ki asko gashin gemunsa in yi bacci, je da aska a yanko gashin gemunsa, idan kika kawo in haɗa miki abu. Ta ce ai an gama. Da ya tashi kawai je ya fara samun mai gida ya kama kuka. Dan kai daɗe, ina jin tsoron cin amanarka. Ina tsoron in ci amanarka. Amma abin da na je me ya faru, zo mana. Sai durƙusa ya je sai hawaye. Amma abin da nauyi, sai dai kuma ya zama dole zan faɗi. Ainihin mamata tana son wani mutum. Shi isa yanzu sun shirya za su kashe ka yau da daddare, in ka je kakkai bacci. Ce na gode, na gode, Allah ya ƙara maka abin da zai ƙara maka. Haba, yana zuwa koyi baccin ƙarya. Ina jan numfashi, ina jan numfashi malam. Can ta tabbatar da ɗan talukin nan awa guda kila bai motsa ba, ta ɗauko aska. Ya ce a bawa ya yi gaskiya. Ta zo kusa da shi, haba malam, ya yi mata duka ɗaya ya ƙwace askan. Ta shure lahira. Danginta suka gangaro suka tadda yarsu a kwance, shi ma suka aika shi lahira. Shi kenan dangi aka fara kashe-kashe. Annamimanci. Wannan magana da wanda bai da hankali in ya fara jinta sai ya yi dariya. Amma Allah ko kai ba wuce ai ma wannan ba. Wanda ba ka zato zai haɗa, sai dai in Allah ya taimake ka kana ya tsare ka, in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyana. Amma in ba wannan ta zauna maka ba, to malam wannan ko ta bayyana sai ka yi da gaske da ta bayyana. Inda za ka tabbatar da tabbas ga abun da ake nufi, irin wannan tsallake shi yana da wahala. Ai kaga wannan da sakin ta yi kawai da yafi alheri. Saboda ka a ga ta inda za ta gangaro ta zo har ta kashe shi. Wancan ne take nema, to shikenan ba komai, je ki aure shi. Abinki mai zafi. To amma gashi abin ta kai ga kisan kai. To haka annamimi yake. Kuma wallahi mallam in ka duba sai dai ya laita qaumana ya lamu. Annamimi zai zo wani lokaci zaka wanda ke da irin wannan sifata ne zai zo ya zauna wurin ka ko magana ba zai iya yi ba. Ya zauna ya shiru. An ka ce to bari dai mu tashi, ce to sai an ji. Gobe ma ya sake dawowa, magana yake da ita a zuciyarsa.
Ni na so ya yi wurga ma wannan magana. Hai. To me za a ce ne? Me za a ce ne? Ya ce wato wanda ya daɗe a duniya ya ga abubuwa. An ba wanda ya daɗe a duniya ba, wannan ilimin ba ka karanta shi a littafi, don hikayan nan inda za a karanta ta da wata siga da yanzu duk muna dariya. Ko? Duk da muna ta dariya ba ta yi tasiri ba. Ko yanzu tasiri irin ta, idan yaro iya annamimanci ya fara gulma, ko yarinya ta fara gulma, ko mace ta fara gulma, ko ɗalibi ya zama gulmaci, ko menene zama, wallahi matsala na cikin jama'a. To koma dai ba ka dan satin da ya wuce da juma'an nan ko kai tafiya ne, na san baka zuwa ko ina, muna zaune tare da kai me ina ne mun rasa inda za mu sako shi, sai aka fuskanci abin nan kare ba abin da bai tattaro ba. Don dai hujjojin munafukai duk an kawo su, in baka manta ba har sai da na kawo kissa Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Ko? Au sai an yi faɗan da ya tukuna. Kaga duk kissar da aka jona ta da Abdullahi ibn Ubay, ai ka san kissar. Wato har ana ga ya haura munafunci ma shi. Wannan annamimi. Ai sai dai gyaran Allah mun annabi. Kalman ko zaka ga magana fa kaman ba ta da amfani. Yadda aka ɗauki ana huɗu bannan yadda ka san kaman ba ta da amfani. To ai wannan waye bai san shi ba. To bakin mutumin igala abu da ake ta maimaitawa.
Ba inda za a yi.
Babu inda za ka fita. Tabbas. Amma wanda aka taɓa haɗa masa kila shine zai iya gane wannan. Allah ya taimake shi aka samu dogon lokaci aka haɗa abin ya ci ya gama gobararsa, ka bi abin har Allah ya taimake ka gano wannan abin haɗi ne. Har ka tabbatar da haɗi ne, to kai ne za ka iya fahimtar irin wannan al'amura. Amma in ba an haɗa da kai ba, ko kuma aka haɗa ma ka koma gefe aka sake haɗa wani, aka sake zuwa haɗa wani malam. Akwai mutumin da ya mini wani abu a masallacin na Allah malam, har in mutu ba manta shi ba. A daji zai haɗa mana faɗa. Faɗan na ta kai za a yi faɗa sosai. Ko ta ina faɗan na ya kankama dole sai an yi wannan faɗan. Allah ya sa guda ɗaya na da iko da shi. Na ce ne? Ya ce wallahi duk abin da ka ce in yi malam, in ka ce in bar musu kuɗin nan na bar musu. Na ce to bar musu. Ba za ka bar musu ba, karɓi kuɗin ka ka ƙyale wannan abu. Ya ce an gama malam, wallahi na bashi har abada. Rikicin nan ya mutu ina ta kara kainansa. Malam ilai ya sake haɗa abun nafsun abun a cikin nan masallaci. Har ni sai da ya sa a ciki. Shi ma ya warware kuma ina nan muna zaune da shi. Saboda sharrin abin da ya haɗa nan malam, wallahi shi ne yasa dole nake abin da na faɗi wannan magana. Wancan da abin da ya haɗa fa malam, wannan faɗan yadda faɗan ya kullu tabbas sai an yi shi, kuma in an yi wannan faɗan zai samu watanni, zai samu shekaru kafin a warware. Allah ya taimake ni da ɗayan. Na ce masa to ka bari kawai, take umarni na bayan na ce ka bari, ka ce ba ka so ka fasa wannan ciniki. Shi kenan, ce na bari har abada malam. Kuma abin ma ya zama alheri a gare shi. Don da ni karan kaina na ji daɗin ba irin ka ba mutum shawara kaga ya ci nasara. Abun ya min daɗi. To da ya tashi yana nan bai sake haɗa ba, ya haɗa na wa'annan, ya haɗa na ranar da ya sake haɗo min. Malam sai gani ni ma na goyi. Na bi masa ta inda na yi masa muka gama. Saboda kanan annabimanci malam mugun abu ne. Shi kuma annabi min zai abu bai kallon komai, abin da ya kullo ɗina shi dai ya samu ya kunno wannan janyo wannan a taro ai karo kwatsam. Haba ya ɗauke kansa sai ta dariya. Sai dai Allah. Kuma Allah na maganin su domin duk da abin da ke haɗa sai ka gani yana nan zaune jiya yau.
Ya gama muguntarsa, abin da yake haɗawan yana nan yana tafiya. Saboda haka nan to za ka ji suna faɗi. Za ka je suna bazawa nan gaba. Ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha. Ai alasta qibaliha, akan fiskantar ta fi salati. Wa hiya baitul muqaddas. Wal iqbalu ainihin wal itiyanu bisini, zuwa da sino sayaqulu. Kaga lokacin ba su faɗin ba. Addalatu alal istiqbali fi qawlihi sayaqulu min al ikhbari bil ghaibi. Wannan aya tana daga cikin alamomin Annabi Muhammadu annabin Allah ne. Wannan aya ko ita ka riƙe ta ishe ka. Me hujjan kake bin Annabi Muhammadu? Yace saboda annabin Allah ne. Menene ya tabbatar maka annabi ne? Ce ya ba da labarin abun da bai auku ba ya auku. Ya ce za a yi su kuma haka aka yi. Haka aka yi ta rikicin sai da mutane wasu suka ridda akan haka. Da haka an suka faɗi maka haka, sai ya qulu sufaha'u minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha. To abin da zaka ce masa ya Rasulullah, ya ga mafita. Annabi dan gatan Allah. In an haɗa masa Allah sai ya yi masa raddi. Qul lillahi al-mashriq wal maghrib. Ai gabas da yamma na Allah ne, sai inda ya zaba. Fa'alul lima yuridu. In ya ce yau a koma a kalli sama, to sama za a dinga kallo. In ya ce a kalli yamma, yamma za a kalla. In ya ce a kalli gaba, gaba za a kalla. Inda ya ce a kalla nan ne aiki yake. Shi ke da iko ya sa ba mai sa shi. Shi ya sa a kalli wancan, yanzu ya hana a kalli wannan. Yana da iko haka. Duk mai neman gaskiya ai shikenan. Ai aljihatu kulluha. Fa ya'muru bitawajjuhi ila ayyi jihatin sha'a. Yana umurtan a fiskanci duk alƙiblan jihar da ya ga dama. La atirada alaihi, ba mai cewa Allah don mai wane mutum. Ya hadi man yasha hidayatahu, shi ke shiryatar da wanda ya ga daman shiryatar da shi ila siratin mustaqim. Dinil Islami, addinin musulunci. Ai wa minhum antu, ciki akwai ku. Dalla ala zalika qawluhu ta'ala, ayata 143. Wa kadhalika ay kama hadainakum ilaihi, kaman yadda na shiryatar da ku zuwa gare shi, ja'alnakum ya ummata Muhammad ummatan wasatan, al'umma fiyayyiya, ba tsakiya ba, na fifita fiyayyiya, khiyaran udulan, zaɓaɓɓo masu gaskiya. Haka Allah ya zaɓi wannan al'umma, musamman sahabbansa zuwa wanda suke koyi da shi, litakunu shuhada'a 'ala nas, don ku zamo shahidai masu shaidawa akan mutane. Wato Allah ne ya wanke al'umma Annabi Muhammad cewar al'umma ce adila, ya tanada ta don ta yi shaida wa sauran annabawa. Wannan ya ishe mu daraja, wannan ya ishe mu mai gaskiya, wannan ya ishe mu mu daina ƙarya kwata-kwata, mu daina saba alƙawari, mu daina cin amana, mu daina kallon duniya, mu kalli lahira. Har a lahira in muka ɗore ga muƙamin da muke da shi, mu ne masu zuwa mu shaida a wurin Allah. Annabawa kaf ma annabin Allah Annabi Nuhu zai zo ya ce ya Nuhu ka isar da saƙo? Ya ce na isar. A dubi al'umma ya kawo muku saƙo, su ce ba mu san shi ba, ba abin da ya kawo mana. Aka ce to Annabi Nuhu waye zai maka shaida? Ya ce al'umman Annabi Muhammad. Annabi ya yi shaida a kan mu, zo mu shaida mu ce tabbas ya zo har wajen shekaransa 50,000 ina wa'azi, suka ƙibi har aka yi ruwan tufana, har aka yi abin da aka yi. Ya Allah, litakunu shuhada ala nas yawmal qiyamati anna rusulahum Ballagathum, manzanninsu sun isa musu da sako. Akwai naharu. Akhraj al-Bukhari fi sahihihi hadisi na 4487 عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يدعى نوح يوم القيامة. Za a kirawo annabi Nuhu ranar alkiyama. فيقول: لبيك وسعديك يا رب. فيقول: هل بلغت؟ Ka ida saƙo? فيقول: نعم. فيقال لأمته: هل بلغكم؟ Ya kawo muku saƙo kamar yadda ya faɗin nan? فيقولون: ما أتانا من نذير. Wani mai gargaɗi mu bai zo mana ba. فيقول: من يشهد لك؟ Waye zai ma shaida? فيقول: محمد وأمته. Muhammadu da al'ummansa. Fatashhaduna annahu qad ballaga. Sai ku yi shaida annabi Nuhu ya isar da saƙo. Wa yakunu rasulu alaikum shahida, shi kuma manzo ya shaida akan ku. Fadhalika qawluhu jalla dhikruhu: وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. سورة البقرة آية 143. والوسط معنى وسط عدول العدل adalai. Kada ka ce wasatu tsakiya. Muka sanya ku al'umma tsaka tsaki tsakiyar ma'ananta adalai, masu gaskiya, masu riƙon amana. Allah ka ba mu iko. Na abin nan zan ciki inda na taso ku. Wa yakunu rasulu alaikum shahida, manzo ya shaida akan ku annahu ballagakum. Wama ja'alna alqiblata allati kunta alaiha. Wama ja'alna, ba mu mayar da alƙiblar da kake kanta ba, allati kunta alaiha awwalan. Mana sai wannan ja'alna sayyarna alqiblata qiblatan laka al'ana aljihata allati kunta alaiha, wannan jihan da kake kanta awwalan, wa hiya alka'aba. Wa kana sallallahu alaihi wa sallam yusalli ilaiha, da ta can yana sallah gare ta Ka'aba. Falamma hajara, da yi hijira, umira bistiqbali baitul muqaddas, sai aka umurce shi ya fuskanci baitul muqaddas ta'allufan lil yahud, don janyo hankalin Yahudawa. Da mutane ba za ka iya kiransu ba, ka iya isar musu da saƙo ko da ba su bi ba, sai ka matse su. Kai isa da dama mutane da zarar wani abu ya auku sai ka jana ce mu daina bin su sallah, mu daina bin su sallah. Ku daina ra'ayin saurin daina bin mutum sallah. Za a daina bin su sallah, amma ku tabbatar da saƙo ya ishe su tukun. Saboda haka na aka zauna da wata wajen kusan 6 ana sallah, ana kallon alƙibla, su suna fuskantar alƙibla saboda hankalinsu ya dawo jiki, ya dawo kaza, su duba su fahimta. Wa salla ilaiha sittatan aw 17 shahran, wata 10, imma 16 wa imma 17. Wannan duka don a ja hankalinsu. Kaga saɓanin su, duk inda suka shiga inda musulunci yake, farko za su yanke musulunci, na biyu za su ɗaga kafirci a wurin. Haka halin Yahudawa suke, haka halin Kiristoci suke. Duk inda suka kama a ƙasar Annabi Muhammadu, tashin farko za su yanke addinin musulunci, na biyu za su ɗaga ardan ƙasar. Ka dubi abin da suka yi arewa, lokaci guda suka datse musulunci. Arnan da ba su taka kara sun karya ba, 'yan tsirari, sai aka ɗauko su, sai aka ce daidai kuke da su. Hasali ma to ma ai sun fi ku boko.
Saboda nan kun fi ku daraja, su ne sojoji, su ne ma'aikatan gwamnatin tarayya, su ne ma'aikatan gwamnatin jiha. Ku kuna can cunya kuna zaune a ƙauyenku, ko kuna zaune a manya-manyan garuruwanku. Ba ma'aikata illa yanzu ne ma da harka ta yi harka aka gano ake ɗan ƙoƙarin jami'in jaka. Har a dinga ce wai in an ba da na musulmi sai an ba da na anne. Haka nan ake mana. Amma a kudu can kudu ta kudu in an ba wa arne ba a ba musulmi. Ka je Enugu ka gani. Ga 'yan uwanmu nan da suka je can. 'Yan kasuwa sun je sun gani, ma'aikatan gwamnati sun je sun ga abin da ake gudanawa a can. Amma mu nan ko me za a yi sai a ce ni gana ina nasu, ina nasu. Ta kai wai sarki in ya cire dukiya aka gina masallaci sai a ce ya yi addini, ya yi addini, to kawo na coci, kawo na coci ma, shi kenan sai ɗiba ya bayar. Yadda ka san shi baya zuwa ko ina ga to haka ake a can. Haka ake a can. Wurin kwana ina nema ya gagara, ya ma riga ya gagara, wanda suka sani sun sani, kafin ka ga duk kuɗinka ka mallaki gida a can. Domin yana da kama da mustahilu ma. To a baka bashi magana haka, nan ko me suke har anguwanni suke da su. Akwai anguwan da ba a sayarwa da wani filoti, kai ma ba ka san filoti a wurin. Sai su kaɗai zalla, kuma a ba su tsaro, wanda ya harare su sai ya biya. Sai an sa masa abin da zai biya sai ya biya. Balle wani abu ya auku, ko a junansu suka ƙona wa junansu gidaje, to kuɗin musulmai za a ɗiba a biya su, sun je sun ƙona musu, nan kwarkici da tsakaninsu. Kamar yadda malam kan faɗakar wani lokaci. Saboda kalan sab'ata ashhurin. Amma su maƙiya Allah duk inda suka shiga kawai take musulunci a yanke shi ba shi kwata-kwata. Ina ƴan ƙanana ƙananan arna ko ku fito waje tare kuke da wannan. Ina ƴaƴan masu ganye? Ƴaƴan masu ganye su za a sa a gaba. Kana ji kana kallo da babban rigarka da rawani sai dai ka bi ɗan masu ganye. Ashara shahara. Thumma hawwala anha. Daga nan ya juye aka huwila mako aka juyar da shi daga wacce alƙibla. Akwai na haruko. Wannan yana nan suratu Ali Imrana aya ta 67. Sabata fil hadisi alladhi akhrajahu al-Bukhari hadisi da 40, Muslim hadisi na 525. عن البراء بن عازب رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان أول ما قدم المدينة فرق زوان مدينة نزل على أجداده. يا سوكا ورنكا كننسا أو قال أخواله كو أتيكا وننشي من الأنصار. وأنه صلى قبل بيت المقدس، يعني صلى وجن بيت المقدس 16 شهرا أو 17 شهرا. Wa kana yu'jibuhu shi annabi abubuwa na bashi sha'awa an takuna qiblatahu qiblatal bait. Al-qibla sata zama Ka'aba. Wa annahu salla awwalu salati sallaha salat al-asr. Yayi sallah farkon sallan da aka mayar da shi Ka'aba. Sallah ce da ya sallace ta sallar la'asar. Wa salla ma'ahu qaw mutane suka yi sallah tare da shi. Fa kharaja rajulun aka gama sallan wani ya fita nan daga Madina mimman salla ma'ahu famarra ala ahli masjidin ya wuce mutanen masallaci suna kallon Baitul Muqaddas wa hum raki'una faqala ashhadu billahi laqad sallaitu ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama qibala Makkata fadaru kama hum qibala albayt. Saboda haka nan sai ya ce na shaida Allah ne shaida, ina shaidan muku da Allah laqad sallaitu na yi sallah da manzon Allah yanzu nan da la'asar in qibala makkata. Kun ga kuma ku juye suna ruku.
Aka ce ku juya, ba mai ɗan gada da juya. Da gaske ka gani ka yi sallah kaza, to kuma ya ce za a ci gaba dai har mu ma mu je mu juya, har ma ya ce kawai ku juye. Fadaru kama hum, kamar yadda suke kibalal baiti su ma. Wa kanat al yahud, Yahudawa sun kasance kada a ajabahum iz kana yusalli kibala baitul maqdis. Abin na bashi sha'awa su Yahudawa, yana sallah Baitul Maqdis, ba dole a dawo gare mu ba, an san mu ne gaskiya, dole a dawo gare mu, ai mu ne gaskiya, lalle gaskiya ne. Wa Ahlul kitabi falamma waliya walla wajhahu, dai juya fiskarsa qibala albaiti, ankaru zalika. To sai bu koma inda muka taso. Eh?
Mutum ne da ke cewa ashhadu billahi laqad sami'tu, shi mutane da ke mutane sa suka yi ko su waye?
Suka yi mai?
Ban gane ba ne ma.
A faɗi tambayar, na ji ne, na san je tabbatar da ita.
To shi mutum da yake nake cewa mutane ne ke fara mawa ko su.
In an ce kawan misali yanzu wanne ne masallaci gabas nan? A nan Kinkinau. Sai dai mun ɓaro ta ta yi mana girma, amma dai za mu faɗi. To kai ka sai ka ce ba ce masallacin Alhassan ada. Ina yake? To shi a ina gidanka inda kake kwana yake? A bakin rafi. Can cikin Iraki. Ko? To shi kenan sai aka yi sallar al'asar a nan. An daina da ana kallon nan ana sallah wajen Baitul Muqaddas. Sai aka yi sallar la'asar a nan. Ga ka da murya, ga ka da kwakwazo. Ka gangara ka ɗauki Mercedes ɗinka ka juya kai gabas ko jeep ɗinka. Ga ta lahiya lau da ita. Ka juya gabar wakil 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 wakil, ka karya kuna ka je ka samu suna sallah suna kallon yamma. Ba za ka ce musu an juya ba. To ba za ka ce ashhadu billahi ba. To shine sai dai misalin ya mana girma, falillahi al-masalul a'la. Idan nan ka ce an fa juya, nan take aka juye. Ba su tsaya suka yi wata wata ba, suka yi wata nawa ba. To shi kenan. Na dawo inda na dawo na rasa wurin. Na gan shi layi na uku. Illa lina alama ko thumma huwila anha. Illa lina alama, sai dan musan ai ilma zuhurin ilimin sarari. In ilimin ɓoye ne Allah riga ya sani. Man yattabi'ur rasula, wanda zai bi manzon Allah, fa yusaddiquhu. Isa idan ana tafiya in ba ku samu jarrabawa ba, ba ka san na tare da kai ba. Sai inda aka kaɗa wani ainihin aka samu wata tanga, wani irin wani tangaɗi, wasu suka zubo, wasu suka ƙanƙame. Wanda ya faɗi ma ya tashi ya sauka ibi da gudu daga wanda dama yana son sauka. Dama dole ce ta sa yake tafiya. Sai an samu jarrabawa tukuna. Sai dai Allah ka jarraba mu, ainihin ka ba mu ikon ɗauka. Ba za mu ci ga irin jarrabar da muke so ba. Amma muna roƙon sauƙinka, ka sauƙaƙa mana. Muna da rauni a imani, amma kai kana yin abin da kake so. Haka man yattabi'ur rasula fa yusaddiquhu mimman yanqalibu ala aqibaihi, daga wanda zai koma inda ya toso, inda ya kullo, zai ja ya koma inda ya taso. Ay yarji'u ila al-kufri shakkan fi ad-dini wa dhannan anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama fi hayratin min amrihi. Yana cikin ruɗu a lamarinsa. Yau ya faɗi wannan, wani lokaci ya ce an koma kaza, yanzu ga abin da ake lamarin nan tangaɗi yake yi. Wa qad irtadda lidhalika jama'a. Jama'a sun daga wannan magana babba ce. Inda za ka gano ba za ka ɗan abu da bai taka kara karya ba ma da an kuka bata da wasu, wani kwashi nashi ya tafi, wancan kwashi nashi ya tafi, za ga an faɗa an ɓata gaba ɗaya. To balta irin wannan lamari an saba wata 17 ana sallah a wuri. Yau rana a tsaka ba a yi mitin ba. Ba za na an tattauna da manya-manya ba. Kun ga ya kamata ya kaza. Kawai gani aka annabi ya juya. Suka juya. Wa in Wannan gaba mukhaffafa min ath-thaqilati wasmuha ma'dhufun. Wa in kanat, ay ma'ana wa innahu kanat. Sai aka cire wa in, akwai nono mai shadda guda biyu da ha'u. In kanat wa innahu kanat, mas'alan nan tabbas ta kasance, ay at-tawliyatu ilaiha lakabira shaqqa ala nas, abun na da nauyi ga mutane. Kai ba ma ɗan ƙaramin allaki, ɗan ƙaramin mai tsitsi barowa mu shikarot. Nan take aka ce an fasan ana ginin masallaci, an fasan an fi shekara kaza ana cewa in muka samu wuri za mu tashi. To amma dan me za a tashi? A bari mana a gaba. Wani na cewa a bari mana jama'a su zo tukuna, nan tashin mu aka yi. Wani na cewa ai kaza. To tun da ba za a bi shawaran mu ba, abin da aka ga dama za a ni dai ba zan ba. Wancan ya tashi, ka aishe dan mugu ne. Ya tashi ina bin gidajen allazai da suke zama can. Yanzu Alhaji kai ma za ka koma? Ai wannan abu gaskiya ba ai abin nan ba, ba ai adalci ba. Ni dai ka ganni nan ba zan je wurin nan ba. Na ce a'a, ni zan je. Haka muka rabu, muka rabu aka yi daban-daban. Mai murna na murna yau za a ci tuwo da wuri. Mai jin haushi yanzu an tafi an bari shin abin nan. Mai cewa to ai ma kaza kaza, haka dai aka zauna. Babu shawara, babu kaza, a koma ƙungurmin daji. Sai mutane kuma suka sake tattaruwa ƙungurmin daji, ya ce to ku tashi ku bar mana wurin. Sha baka shirya ba. Illa alal ladzina hadallah, sai dai wanda Allah ya shiryar. Wannan ba wahala a gare su. Minhum wa man kana Allah wa ma kana Allah li yudhi'a imanakum. Allah ba zai ɓata sallolinku ba. Tunda wasu abin da suke je watan mu 17 muna sallah sannan a ce ba ta. Mun yi asara ta ka ce ina Allah ba zai rusa ba. Da umarni kuka kalli Baitul Muqaddas, da umarni kuke kallon bai Ka'aba. Wanda suka mutu fa babu komai, da umarni suka kalli Baitul Muqaddas, yanzu ma umarnin ne, don haka babu matsala. Imanakum. Da la imanakum ai salatakum. Allah ba zai ɓata sallaku ba. Ila Baitul Muqaddas. Ubbira bil imani, kaga imanakum ani salati, sallan, saboda sallata ta taro imani. Li'annaha a'azamu arkanil Islami ba'da shahadataini. Bal yuthibukum alaiha, zai ba ku lada akai. Kullum abun da ake lura, ka yi abu da umarni. In har ka yi wannan abu da umarni, shikenan. Amma duk abun da za ka yi komai kyansa, in dai babu umarni a ciki, shaiɗan ma bai barin ka kai mai kyau. Ko mu'amala ne ake a gida, ka yi da umarni, ka yi da umarni. Li'anna sababa nuzuliha, dalilin saukar da ayan, al-ikhbaru amman mata, labarta wanda ya mutu qabla tahwili, kafin a juya. To sallolin sa fa aka ce a wa ma kana Allahu li yudhi'a imanakum wala yudhi'u salawatukum. Akwai naharu warada ma yuthbitu dhalika fi ma akhrajahu al-Bukhari wa hadisi na 4126 wa Abu Dawud hadisi na 4060. Wal lafzu lahu min hadith al-Barra ibn Azib wa Abdullah Ibn Umar radiyallahu anhu. قول بعض الصحابة فكيف الذين ماتوا؟ يا yan uwanmu da suka mutu yusalluna ila baitil muqaddas. Fa anzala Allah ta'ala wa ma kana Allah liyudhi'a imanakum. Sai mu koma inda muka taso. Inna Allah bin nasi la ra'ufur rahim. Lalle Allah Tabaraka wa ta'ala la ra'ufun bin nasi. Ina tausayin mutane, wal mu'minina. Rahimu bin nasi. Ay fi adami ida'ati a'malihim, rashin ɓata ayyukansu da suka aikata.
Warra'afatu shiddatur rahama. Wa qaddima al-ablagu, aka fara ra'ufun sannan rahimun ya zo, ai ar-ra'ufu ala rahimu mura'atun lil mufadalati. Na.
قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون.
Ayata 144. Qad nara taqalluba wajhika. Aka ce qad ɗin don tabbas mun ga jujjuyawar fiskarka fi sama'i. Kana neman mafuta, kana neman wani saƙo ya zo daga inda zai zo. Mutatalli'an ila wahayi, kana mai jiran wahayi. Wa mutashawwiqan lil amri, kana son a turo da wani umarni bistiqbalil ka'aba. Wa kana sallallahu alaihi wa sallama yawaddu dhalika. Annabi ya kasance yana son wannan lamari ya auku. Naharu akhraj al-Bukhari hadisi na 390, Muslim na 525. عن البراء بن عازب قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم قد صلى نحو بيت المقدس 16 أو 17 شهرا، وكان يحب أن يصلي نحو الكعبة. ينا ميسن يصلى ورين كعبة. فكان يرفع رأسه إلى السماء، يكن دغ كانس زوا سما. فنزل قوله تعالى: قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام. أكا نعم آية إنما نتاسو ناغتا يودو أي لأنها قبلة إبراهيم، سبو كعبة القبلة إبراهيم شي، وقبلته قبل الهجرة، كما ما القبلة النبي نكا في هجرة، ولأنها أدعى إلى إسلام العرب، دون كعبا ذات في جنيو مسلون العرب. فلنولينك نهولنك قبلة ترضاها، يعني تحبها. Fawalli wajhaka, dokar ma take ta zo, juya fiskanka, istaqbil fi salati shatara nahwa al-masjid al-haram ay al-ka'ba. Ya fassara shataran din ya ce shatarahu tilqa'ahu. Unzur sahih al-Bukhari da ka shay tilqa'ahu. Me yake da suna na uku ne ko ayyuhal mu'minuna, ma'ana wa mallahu bi gafili. Annabiyu ne wancan ko annabiyu ne shatarahu ne. Nam na gan shi. Wa haythu ma kuntum naki, a duk anda kuke ya mabiya Annabi Muhammad sallallahu alaihi, khitabun lil umma, kira ne ga al'umma. Fawallu wujuhakum, ku juya fiskokinku, fi salati shatarahu, wajen wannan ɗakin. Ba gabas ake kallo ba, ba yamma ba, ba kudu ba, ba arewa ba, wannan ɗakin ake fiskanta, shine zaka fiskanta a ranka. Wa innal ladhina utul kitaba, lalle ma'abota littafi al-yahudu wan nasara, la ya'lamuna annahu ay at-tawalli ila al-ka'ba, Alhaqqu. Su wannan kiristoci, su wannan yahudan sun san gaskiya. As-sabiti min rabbihim. Lima fi kutubihim, saboda abun da ke cikin littafansu, min na'atin nabiyyi sallallahu alaihi wasallama. Min annahu ainihin yatahawwalu ilaiha. Annabin da za a aiko ga abin da zai faru, ga abin da zai faru. Wa mallahu bighafilin amma ya'malun. Allah fa bai shagala daga abin da suke aikatawa ba. Bitta'i karantawa ayyuhal mu'minuna. Ai min imtithali amrihi, na aiwatar da umarninsa. Wa quri'a bil ya'i ay al yahud min inkari amril qiblati. Na'am.
ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك وما أنت بتابع قبلتهم وما بعضهم بتابع قبلة بعض ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين.
Yana thumma qata'a tam'an nabiyyi sallallahu alaihi, sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya yanke kwaɗayin annabi, sa ransa fi imanil yahud. Yahudu, kamar da Bahaushe ya ce masa tuba babu, ina da wahala ba Yahudu ya tuba sai da yaudare ku. Ya zo ya ce ya tuba saboda ya zo yi ta'asar da zai yi lafiya lafiya a matsayin shi musulmi ne. Irin tuban su Jahamu ko Alja'adu ɗin malamin nasa, irin su tuban Abdullahi ibn Saba, Abdullahi ibn Saba da sauran irin su Ibn Sina, tubansu irin wa'annan mutaka suka kulle da kayansu. Fi imani don haka dan annabi aka ce ya yanke rai ma daga gare su. To annabi ya ma fi da rai wanda ake turo masa da wahayi, yaya kai? In ka musulunta ce to je kai musulunci, amma ba za ka yadda da abin da ke gudanarwa ba. Ka musulunta kai Allah in da gaske kake yi, Allah zai kai ka aljanna. In yaudara kake, za ta kare a kanka. Kama ai asahum, kaman yadda ya fitar musu da rai min an yarji annabi a ce zai dawo ya bi su, sun fidda rai su ma. Ila ma ko na kawai da ina can baya wannan koma inda na bullo. Ko? Yace ila ma yuhibbuna minhu, abinda suke so daga gare shi. Shikenan faqala Allah sai ya ce wa Annabi Muhammadu, aya ta 145, wala in ataita allazina utul kitaba bi kulli aya ma tabi'u qiblataka. Wallahi da zaka zo wa ma'abota littafi, Yahudawa ko Nasara, bi kulli aya, da duk wata mu'jiza, ala siddiqika fi amril qiblati ma tabi'u, ay la yattabi'una qiblataka, kwata kwata ba za su bi alqiblarka ba. Kuma ba wani abu ne ba, taurin kai ne kawai, ba wai ba su gane ba, sun sani sarai irin na nuniyan nan. Ina dan ne wama anta bitabi'i qiblatahum, kai ma ba mai bin alƙiblar su ba ne ba kwata kwata. Qata'u litam'ihi fi islamihim, nan yankewa ne kwaɗayensa ga musuluncinsu. Alhamdulillah, ba sun riga sun ji gaskiya ba, to saboda kana kowa bi tashi. Wa tam'ihim fi audihi ilaiha, da kwaɗayensu zai dawo zuwa gare ta.
Wama ba'duhum bitabi'in qiblata ba'd, kuma ba za su iya haɗa kai ba. Sashin su ma bai zan mai bin alƙiblar sashi ba. Maganan nan ne da ake tahasabuhum jami'an, amma wallahi qulubuhum shatta. Sai ka shiga ciki ka gano duk wannan haɗin kai da suka yi ƙarfin hali ne, wata yarjejeniya ce da za ka bi ka bi ka yi haƙuri sai ka ga malam kansu arabe yake. Ai al-yahud kiblatan nasara, yahudu ba su bin alƙiblan nasara, wa hiya matla'u shamsi wa kanu yastaqbilunaha, suna fiskantanta bil suna fiskantanta su nasara. Wa bil aksi, haka akasi kishiyan wannan, Yahudawa ma ainihin ba kiristoci ma ba za su bi alƙiblan yahudu ba. Wa qiblatul yahud hiya baitul muqaddas. Aje na haru ko da ke babu bai ya'ani as-sakhara, wani dutse ne allati fil baitil aqsa, ainihin bi baitil muqaddasi, masjidul aqsa ka bi baitil muqaddasi. Wa qiblatun nabi sallallahu alaihi wa sallama al-ka'aba. Wala in ittaba'ta ahwa'ahum, idan ka bi soye-soyen ransu, saboda alƙiblan nasara son rai ne, Bulus ne ya ƙirƙiro musu ita. Wannan rana wani tauraro ne yana so na yana kawo min gaisuwanku, sai in ka koma gida ka ce su dinga fuskantarsa suna sallah. Kaga hawa ne. Su kuwa ita nasara dutse suke fuskanta su yi sallah, asali akwati suke fuskanta. Wannan akwatu sabon Allah sai suka yi sabon Allah su aka yaƙe su aka ƙwace akwatin. Inda suke ajiye akwatin sai suka zo suna kallon wurin su yi sallah, ba sa su aka yi ba. Duka hawa ne. Aka ce idan ka bar tabbas kai ko alƙiblan nan mala'iku suka gina, Annabi Ibrahimu ya zo ya bayyana gini, kai an ba ka biyo kai gaskiya ne gashi nan. Suka hawa ne in ka bi hawansu, ai allati yad'unaka ilaiha. Fa fi ba'di kutubil qisasi yazo a wasu littattafan labari anna qiblata Isa alaihi salam kanat baitul muqaddas, nan yake fuskanta akwai naharu. Qalahu ash-shihab fi fatah al-bayani fi maqasid ashibama wani abu. Wa ba'da raf'ihi zahara Bulus, bayan ɗauke annabi Isa wani mai annabi Isa wanne ka karanta ta mana jimina.
Lambar ƙaunahu shahar.
Na faɗe shi ai, na ce ma babu wani abu mai yawa ciki. Wa ba da raf'ihi, bayan ɗauke annabi Isa, zahara Bulus wa dassa fi dinihim, yayi daɗi a addininsu da sa'isa. To wannan Bulus ɗin ne za mu karanta wannan lamba. Ko da yake shi ma dai ba mai yawa ne ba, amma dai gashi nan huwa Bulus, shi da ake ce masa Shawil ko Shawil, ba fa wancan na abun nan ba, wancan annabin da aka yi magana na Suratul Baqara a baya ɗin nan ba. Yahudiyun, shi wannan Bulus ba Yahude ne, ba Kirista ne ba. Ai dama an ce ba sa musulunta. Barna yake so ba su karya Kiristoci, sai ya yadda makami shigo cikinsu yana cewa ya yi nadama, ai annabi Isa gaskiya ne don ya rusa addini. Al-mulaqabu bi Bulus ar-Rasul. Unzur juzur nasraniyyati bain al-alamiyyati wal ulama. Shafi 157. Saboda haka nan wannan Bulus da suke ta yawan kafa hujja da shi a Kiristanci ba Kirista ne ba, ba Yahude ne. Ba Yahude ne ya shigo ya ɓata addinin, shi ya canza musu alƙibla. To shi da can an ce ba da raf'ihi zahara Bulus wa dassa fi dinihim da sa'isa minha annahu qala laqitu Isa. Faqala, shine yake ce min Inna shamsa kawkabun uhibbuhu. Rana wani tauraro ne ina son shi. Yuballigu salami fi kulli yawmin. Yana kawo min gaisuwa ko yana isar da gaisuwa na a kullum. Nan ina ga an samu ƙetara. Ƙetara gaganta nan sai ka koma baya inda ƙetara take aka sa tauraro. In ka koma baya ga wani tauraro. In kai kwana kai sama ga wata kibiya yana ca ka bi kibiyan. Ka bi sai ta yi kwana sai ta nuna maka wani rubutu. Ko? Eh? Hai igala kai ka. Zo. Naka mai kyau ne. A naka ba mai kyau ba ne ba. A'a, naka ba mai kyau ne ba. Ina wuri? A ciki ne yake ba abin nan ba. Ya dai duba da kyau. Gaskiya ne naku babu. Allah sarki. Ku kwashe ku tafi. Sai ku saurara. Kuma babu? Akwai masu shi amma dai. Kada zama ni kaɗai ne ƙwallin ƙwal. Ba mai wurin? To ku kasa kunne nan inda na nuna muku fi kulli yaumin. Kun ga fi kulli yaumin? Ku sa tauraro a wurin. To in kuka juya za ku koma baya kenan, baya za ku yi dama. A ƙarshe sai aka sake sa wani tauraro. Daga nan sai aka yanki kibiya aka yi sama. Kai ma naka ba ba. Eh? Yawwa. To ku duba da kyau, sai culla kibiya yi sama, ya sake cullawa yi sama, ya je sama can ƙarshen saman 190 a'a da 70 ko, sai ya kwana sai ya rubutu. In ka ɗauki wancan rubutun da aka ce menene yuballigu salami fi kulli yawmin, sai aka rubuta famur qaumi, ka umarci al'umma na. Babu kuwa tsoho, masu tsoho akwai. Masu tsoho ne yau sai kuma tsaya yadda suke cin arziki a wurin ku koma ku ci. Akwai a tsoho mu gani zan fara. Akwai ko? Ko babu? Bai ga wurin ba. Da ya mu kada ya ɓace mini. Yana shi wala in أتيت الذين أوتوا الكتاب كل ما قبلتهم وما بعضهم بتابع قبلة بعض. أي كذا وما بعضهم بتابع قبلة بعض. أي اليهود قبلة النصارى وهي مطلع الشمس وكانوا يستقبلون وبالعكس. وقبلة اليهود هي بيت المقدس وقبلة النبي كعبة. An wuce wannan na ƙi wancan ainihin ko التي يدعونك إليها. فإن بعض كتب القصص، ففي بعض كتب القصص أن قبلة عيسى كالني إذا غني ما هنا غني كان بيت المقدس. وبعد أي كان رفعه ظهر بولس gashi can ya ce fadasa Isa kaza laqitu Isa fa qala li laqitu Isa fa qala li anna ash-shamsa kawkabun uhibbuhu yuballighu salami fi kulli yawmin famur qaumi. Gashi nan kana nuna maka kana shi famur qaumi. Masu tsoho akwai. Eh? Yawwa. Je ka to. Muna daban da shi kenan famur ko ka je bacci ke. Ko bacci ke Ko idonsa biyu? To, ai na ji wani eh, ina eh, na bayan filan nan ne ko? Famur qaumi liyatawajjahu a ilaiha, su ci gaba da fiskantan waccan rana fi salatihim, a sallolinsu. Fa fa'alu, kaga wannan da sa'isa sai suka aikata ainihin zalika. Walaysa lahum amrun bi qiblatin, ba su da umarni da alqibla fil injili, shine wancan fil injili. Shikenan sai a koma kuma masu saba koma cikin naku. An koma ɗaya sakin layin. Wa kadhalika yahudu, haka Yahudawa ma. Falaysa fit tawrati amrun bi istiqbalil qiblati. Babu umarnin bin alqibla a Taurata bi istiqbali sakharati albattata. Nan ma sai aka saki layi. Sai aka sake maka tauraro, sai aka yi kwana, aka yi ƙasa, aka saki kibiya, aka sake sakin kibiya, aka sake sakin kibiyan, ƙarshe sai aka ce wa innama kanu. Masu tsoho za ku same shi daidai. Yawwa, naku akwai masu tsoho. Wa innama kanu yansibuna tabutu, suna kafa tabutu ne. Shi ke ce da tsoho zuma ake magani. Kaga mai sabo zuma da kyar ya sha yau. Wa innama kanu yansibuna tabutu, suna kafa akwati ne. Wa yusalluna ilaihi haythu kharaju, duk anda suka fita. Fa idza qadimu, in suka dawo gida daga yaƙe-yaƙe, na sabuhu, sai su aje shi ala sakharati wa sallu ilaihi, sai su salla zuwa gare shi. To daga nan kun san inda muka baro, sai a koma wurin ɗin. Wa innama hum qad nasabuhu ala sakharati wa sallu ilaihi. Falamma rufi'a sallu ila mawdi'ihi. Shi yasa babu umarnin Allah akai ake ce alƙibla su a hawa. Hawa Yahudawa ke bi, hawa Kiristoci ke bi, amma mai alƙibla shine Annabi Muhammad. Wa huwa sakhara. Walidhalika samma Allahu qiblataihima ahwa'ahum. Dan haka ake kiran alƙibla su ahwa'ahum. To wannan nahar guna ga kowa na da shi. Qala Ibn al-Qayyim fi Bada'i'il Fawaidi. Ina ga abin juz'i na 4 ne, shafi na 171. Shi ba fawaid, bada'i. Istiqbalu ahlil kitabi, fiskantan Ahlul kitabi liqiblatihim lam yakun min jihatil wahyi. Ba umarni ne daga Allah ba kaman yadda muka gani. Wa tawfiq wa tawqif min Allah. Bal kana an mashurati mitin suka yi minhum wa ijtihadi. Wa amma nasara, su ko kiristoci, fala raiba anna Allah lam ya'murhum fil injili. Allah bai umarce su ba injila wala fi ghairihi bistiqbalil mashriqi abadan. Wa hum muqirruna bidhalika. Wa muqirruna anna qiblatal masih, sun yadda alqibla Annabi Isa, kanat qiblatu bani Isra'ila. Wa hiya sakhara. Wa innama wudi'a lahum shuyukhuhum, malama su suka sanya masu, wa aslafuhum. Sauran magana na can fawaidu. Shikenan sai mu koma aya ahwa ahum ko min ba'di ma ja'aka min al-ilmi, bayan abun da ya tabbatar maka na ilimi alwahayi bitawalli ila al-ka'bati, innaka idan in ittaba'tahum fardan, idan ka bi su ga kaddarawa, lamina zalimin. To nan za a haƙura ko? Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.